Mutanen da Allah Maɗaukakin Sarki ya rarraba hanyar neman aljanna, sai ya sauƙaƙa musu nasu ya fi na kowa sauƙi. Idan talaka zai nemi aljanna sai ya wahala, sai ya yi azumi, sai ya yi ta sallah, sai ya yi ta wahala, sai ya je ya wuni cikin gumi ya samo abincin gidansa, sai ya sha wahala. Shi kuma sai Allah ya ce kana iya samun aljanna kana kwance a cikin AC, kana baccinka, aljanna za ka iya samunta. Haka sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka fahimta a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai talakawa suka zo suka ce, ya Rasulullah, masu kuɗi sun tafi da hanyar aljanna duka, mu ya za mu yi ne? Annabi ya ce to ku je ku yi ta tasbihi mana. Bai ba su amsa ba don ya san da cewa ba za su iya yin irin na masu kuɗi ba. Sai ce ku je ku yi ta tasbihi kawai, subhanallah, alhamdulillah, la abincin talaka kenan. Masu kuɗin na zamanin da yake wayayyu ne, su ma sai suka fara yi. Sai talakawa suka sake dawa suka ɗauka.